Me ka fito yi a cikin wannan duhun daren? Ba ka tunanin mu muna tare da
Don Allah ka yi haƙuri, wasu ne suka biyo ni, don na gansu suna magana akan cewa za su kashe Uban Ali.
Ba su san waye Uban Ali ba. Ni nan na isar musu. Kai ma kai sauri ka shiga gida kafin wani abu ya faru da kai, don nan ba gurin wasa ba ne.
Ya aka yi ne kai da na aike ka ka dawo a guje?
Wani ne ya zo yana neman ka a kasuwa uzuran uzuran, kuma ni ban taɓa ganin shi ba, Uban Ali.
Ya zo nema na kuma baka san shi ba, yaya siffarsa take?
Kawai ni ban san shi ba, kuma ban taɓa ganin shi ba.
Koma da me ya zo, ni ina daidai da shi ne. Lissafin kenan, kar ka damu, zai faɗo ko mata. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana MK Zamani kamar yadda kuka sani. Ina mai farin cikin bayyana muku cewa Alhaji Auwal Kalamu Wahid ya kawo sababbin gado da katifa garin Ɗandaura.
Kalamu Wahid, hakimin gado da katifa Ɗan Daura. Alhaji Awwal ya kawo gado da katifa sababbi.
Shagon namu yana American Layi cikin garin Ɗandaura. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka.
Kai, zo mana. Wanda ɗan shiga gidan nan ka kira mun Alhaji Sabo. Na gode. Mai gida, an gano inda Uban Ali yake.
A cikin wannan jaka mai harbi biyar ne da mai harbi shida.
Ba wata damuwa, su ma sun wadatar.
Ka faɗa mai cewa in ban kammala mitin zan kira shi.
Haba mai gida, ba wata matsala, wannan ba wani mai damuwa ba ne.
Ina tabbatar maka da cewa ka tabbatar kun gama da Uban Ali. Ina fata ka gane ko? Na barka lafiya.
Kai yaro, yaro, kar ka ji, shawara kawai zan baka. Kai ne ake ce ma Uban Ali ko?
Eh, ni ne Uban Ali.
Dama na ce a duk lokacin da muka haɗu da kai, akwai abubuwan da zan faɗi maka za su amfane ka, za ka ci riba duniya da lahira.
Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma ka ce za ka ban shawara.
Ka bi Allah da manzansa, ka zauna da iyayenka lafiya, ka zauna da al'umma lafiya. Idan har ka kai hakan, za ka samu rabauta, rabauta mai amfani duniya da lahira.
To kai malam wane ne? Ban taɓa ganin ka ba.
Kar ka damu da sai ka sani, nan gaba zan ƙara dawowa. Kai dai ka riƙe Allah.
Ali Nuhu.
Waya ne?
Dama ina so in san sunan da ka fi so a kira ka da shi ne.
Sarki Ali Nuhu.
Me yasa kake siyan gado da katifa a wajen Kalamu Wahid?
Domin ƙawata gidana.
Wasu irin kaya ne kamfanin Kalamu Wahid suke kawowa?
Suna kawo manya-manyan kujeru masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta.
To, ku dai kun ji mutanen ɗan Daura da kewaye. Ali Nuhu ya ce a wajen Kalamu Wahid yake siyan kaya. Ina amarya, ina ango, bazawara wanda za ta sake aure ta zo gurin shi ta siya, akwai sauƙi. Ke zamani ka ba su kwatance.
Idan kun zo ɗan Daura, ku tambaya ko da yara. Shagon Kalamu Wahid za su faɗa babu tsada. Akwai shi a hanyar Makami. Amerika layi da akwai babban shago. Hakimin gado da katifa ɗan Daura. Kalamu Wahid ya kawo gado da katifa sababbi. Wa za ya ja da ikon Allah? Alhaji Awwal yau ka riga a yau ka cilla.